Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Ba haka, yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala, a yanzu kuma ma dai kusan a karo na huɗu ko na biyar, za mu tattauna game da rikicin tsaro na siyasar Zamfara tsakanin tsohon gwamnan jihar Zamfara Muhammad Bello Matawalle da sabon gwamnan jihar Zamfara mai ci a yanzu, Dauda Lawal. Wanda mun gabatar muku da halƙoƙi kala-kala a cikin wannan shiri inda kuke jin maganganu masu cin karo da juna. Mun gabatar muku da maganganun wato Dauda Lawan inda ya zargi wato shi Matawalle da hannu a cikin ayyukan ta'addanci, inda ya ce inda shi ne to fa da aje mulki zai ya je ya fuskanci EFCC, ya amsa tambayoyin da take masa, ya fuskanci dukkan wasu tuhume-tuhume da ake masa, ya fara wanke kansa, in yaso sai da ya ci gaba da mulki. Wannan ya gabata. Haka zalika mun gabatar muku da tuhume-tuhumen da aka fito da su inda wata ƙungiya ta zargi shi kansa Dauda Lawan da hannu a cikin ayyukan ta'addanci. Haka zalika abin da ya shafi su da 'yan bindiga, sun ce ya fitar da biliyan 1 da miliyan 73 da 'yan kai, idan ban manta ba, waɗanda za a rabawa 'yan ta'adda irin su Bello Turji, inda aka raba masa miliyan 200, miliyan 150 50, wanda an ce har ya haɗa da 'yan wato social media irin su Ɗan Bilki Kwamanda, Mungadi mai fashin baki da sauransu. Sai dai sun tuhume shi da yin abin da ya ce bai amince da shi ba, bai amince da sulhu da 'yan bindiga ba, amma ga shi ya fitar da kuɗaɗe sama da biliyan 1. Madadin waɗannan kuɗaɗen a je a yi abin da ya dace da su, sai ake zargin ya ware waɗannan kuɗaɗe domin haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba a jihar Zamfara nashi, da kuma siyawa ko kuma ba da kuɗaɗen nan ga 'yan ta'adda waɗanda a cewar su yake ɗaukar nauyin su. Duka waɗannan maganganu mun ba da amsa, mun ƙaryata su, mu kanmu ba mu gamsu da su ba a lokacin da muka yi fashin baki, domin shigo da irin su Ɗan Bilki Kwamanda da aka yi da su Mungadi mai fashin baki yana tabbatar ma da ƙaryar abin a fili, da yanayin yadda aka kasafin kuɗin duka zaka ga cewa akwai yaudara, akwai ƙoƙarin ɓatawa Dauda Lawan suna a cikin waɗancan bayanai. To kuma ma dai daga baya mun gabatar muku da martanin Dauda Lawan ɗin, inda ya fito ya tabbatar da cewa wannan takarda ta jabi ce, ba ta gaske bace ba, a ta saba ma irin tsarin yadda su suke fitar da memo ɗinsu. Duka waɗannan mun riga mun yi shirye-shirye a kansu. To a yanzu kuma ga wata sabuwar fitilar ta taso inda mutane suke ta cece kuce akan wato ko Malam Abdurrahman Azamfari, wanda ya fito ya yi kira ga gwamnatin tarayya da ta yi watsi da irin kiran da Dauda Lawan yake, da kuma abin da wasu suka fito da shi na cewa a binciki ko wata ƙungiya suka je suka kai kara na a binciki Dauda, wato shi Muhammad Bello Matawalle, wanda waccan kara da aka shigar ta hada har da shi Bola Ahmad Tinubu da babban lauyan gwamnati da shi kansa Inspector General na 'yan sanda, cewa ana so kotu ta tarsasa Tinubu ya matsa Inspector General akan ya binciki Muhammad Bello Matawalle a matsayin sa na ƙaramin ministan tsaro. To bayan wannan ne Sheikh Abdulrahman Azamfari ya fito ya kira ga Bola Ahmad Tinubu da ya watsi da wannan kira, ya kuma gargaɗi Dauda Lawan akan ya maida hankali kan wasu ayyuka da yake yi, ya daina ban diddigi dole sai ya bibi wato ko shi Muhammad Bello Matawalle, kawai hasada ce yake masa, domin ko su 'yan Zamfara sun san cewa Muhammad Bello Matawalle duka bai aikata abubuwan da ake faɗi ba, asali ma ya yaƙi da ta'addanci, yayi abin da yayi, kuma ƙarshe ya zama ƙaramin ministan tsaro, tare da ba da shawara ga Bola Ahmad Tinubu da ya ainihin maida Muhammad Bello Matawalle a matsayin babban ministan tsaro. Sannan kuma ya kira ga shi wato Tinubu akan ya sauka 'yan ƙasa, ya duba irin yanda a Nijar shinkafa ta sauko, da dai sauran bayanai waɗanda ya yi, waɗanda duka za mu saurare su a cikin wannan shiri. Sai dai gabanin haka za mu gabatar muku da jawabin shi kansa Muhammad Bello Matawalle kwanaki 6 da suka wuce, inda wata gana ta musamman da Channel Television. A cikin wannan hira ya wanke kansa daga waɗannan zarge-zarge, sannan kuma ya amsa abin da suke ɗora masa na laifin ya tattauna da 'yan bindiga, in hakan laifi ne to, amma kuma hakan bai saba doka ba a cewarsa. Wannan ita ce hanya da ta dace, domin kuwa ko tsakanin Isra'ila da Lebanon abin da Falastinawa abin da yake faruwa kenan. Hamas sun yi garkuwa da Falasɗina da Isra'ilawa, ana ta cewa a tattauna, Isra'ila ta yarda, ta yi ta kashe-kashe, ana ta amfani da ƙarfi, amma ƙarshe ƙarfin bai amfani ba, sai da suka da suna lallaɓar Falasɗina da ayi sulhu. Don haka shi ma irin wannan salon ya bi, aka yi sulhu, kuma sulhun ya yi alfanu, wanda alfanun da sulhun ya yi har shi Dauda Lawan ya ci gajiyar wannan sulhun. To anan ne zamu ce wato Matawalle yana nuna duniya cewa shi kansa Dauda Lawan ya taɓa cin gajiyar irin wannan sulhu da 'yan bindiga a lokacin da bandit suka kama ƙanan Dauda Lawan, ya gaza biyan kuɗin fansa naira miliyan 500 da 'yan ta'adda suka nema. Duka waɗannan za su zo a cikin jawaban Matawalle, sai dai za mu kawo muku tarjamar su ne kasancewar an yi su ne cikin harshen Turanci.
Yes, I initiated the reconciliation dialogue because when I became a governor,
Yake cewa, eh, haka ne, na fara tattaunawar sulhu da 'yan bindiga.
Saboda a lokacin da na zama gwamna,
na duba abin da ke faruwa, me yasa bandit suke kashe mutane a jihar Zamfara? Sai na fara tunanin ta ya zan magance matsalar lamarin nan. Bangarori daban-daban sun bani shawarwari, inda na fita da sakamakon in kira jagororinsu mu tattauna. A wancan lokacin na kira sarakunan gargajiya, na kira malaman addini da jami'an tsaro, shugabannin Fulani, shugabannin 'yan banga, duka ina son jin ta bakin waɗannan ƙungiyoyin a rarrabe ba tare da na haɗa su waje guda ba. To bayan mun kammala wannan tattaunawa, sai na zauna da jami'an tsaro. Zan iya tunawa jami'an tsaron sun haɗa da 'yan sanda, sojoji, DSS, immigration, gabaki ɗayansu muka zauna tare da juna. To dogaro da shawarwarin da muka samu daga mutanen jihar da sarakunan gargajiya, zaɓi ɗaya ne ya rage mana, shine mu tattauna da 'yan bindiga. Dukkan waɗannan jami'an tsaron da na zauna da su suna raye, wasunsu a da suna kan mukamin CP ne, yanzu sun samu ƙarin mukami sun zama DIG, wasunsu sun zama AIG. Dukansu suna nan a raye, yayin da wasunsu janar-janar ne na soji da suka yi ritaya a yanzu. To saboda haka bayan na sami waɗannan shawarwari, muka ce bari mu bi salon tattaunawa kamar yadda sarakunan gargajiya da malaman addini da sauran masu ruwa da tsaki na jihar suka ba da shawara. Ba mu da zaɓi sama da haka. Domin abin da ya fi kyau a wajena da in ga 'yan bindiga suna kashe fararen hula a wannan jihar, gwanda in yi sulhu da su. Shi yasa sanda muka shiga wannan tattaunawa mun gano abubuwa da yawa, mun gano, mun gano. Bari in gaya maka, su waɗannan masu magana mafi wasu sun manta. Ko tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, sanda yake so ya dawo da 'yan matan Chibok, in zaka iya tuna me yayi? Me yayi tsakaninsa da 'yan Boko Haram? Ya tattauna ne da BH, sannan suka saki waɗanda suke hannunsu, take a nan aka saki 'yan matan Chibok. Don haka wannan salo ne da aka jarraba a ko'ina na duniya. Idan baka so a kashe mutanenka, zaka shiga yarjejeniya ne tsakaninka da waɗannan mutanen. Da haka ne zaka iya kuɓutar da waɗannan mutanen naka waɗanda ba su da wani laifi. Abin da yake faruwa tsakanin Isra'ila da Falastinawa a yanzu duk abu ɗaya ne da namu. Gashi yanzu su ma suna yi wa Falastinawa magiya su saki mutanensu. Kowa a Najeriya ya san cewa akwai lokacin da na taɓa tattauna da 'yan bindiga. Akwai sanda na yi haka. Ban yi nadama ba akan hakan saboda na sami nasarorin yin hakan. Mutum nawa ne har da ma 'yan ƙasar waje ni ne na kuɓutar da su ba tare da biyan kuɗin fansa ba, ko kwabo ba su biya ba. Bari in gaya maka, ƙanin Dauda Lawan an yi garkuwa da shi watanni 7 kafin in karɓi mulki. An yi garkuwa da shi, sunansa Yusuf. Bayan mun fara wannan tattaunawa sun nemi kuɗin fansa kusan naira miliyan 500 wanda Dauda ya ƙi biya. Ta dalilin wannan tattaunawar aka saki wannan mutumin ba tare da wani sharaɗi ba, ba tare da an biya kuɗin fansa ba. Ka je ka nemi rekod. Sai ɗan jarida ya tambaye shi ya ce, shin Dauda Lawan ya san wannan? Sai Matawalle ba da amsa da cewa ya sani, kowa ma ya sani. Gashi nan a bainar jama'a, rekod yana nan, mutanen Zamfara za su iya zama shaida, ba ni ne zan yi wa kaina shaida ba, ba ni zan wa kaina alƙalanci ba. Ka je ka tambayi mutanen Zamfara, rubutu yana nan, rubutu baya ƙarya. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, mun ji yadda mai girma Muhammad Bello Matawalle, tsohon gwamnan jihar Zamfara kuma ƙaramin ministan tsaro mai ci a yanzu a gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, ya wanke kansa daga zargin alaka da 'yan bindiga tare da wanke tattauna da 'yan bindiga daga dattin cewa hakan marawa 'yan bindiga bayani. Yana mai kafa hujja da cewa tun kafin ma zama gwamna a wato wannan tattaunawa ta yi amfani, har shi kansa Dauda Lawan ya ci gajiyar wannan tattaunawa domin kaninsa da aka kama ya kuɓuta ba tare da an biya kuɗin fansa ba. Ya ƙara wanke tattaunawa da 'yan bindiga daga dattin cewa hakan marawa 'yan bindiga baya ne, da ba da misali da abin da yake faruwa tsakanin Falasɗinawa da Isra'ila, cewa ainihin wato Falasɗinawa sun yi garkuwa da Yahudawa, ƙarshe Yahudawan sun so su yi amfani da ƙarfin soji, amma kuma dole dai daga baya hakan bai yi ba, sai da suka da suna lallashi, suna lallashin Falasɗinawa da su zo a tattauna don a yi musayar fursunoni. Ba shakka wannan magana tana buƙatar a yi ƙarin bayani. Ba da za a kamanta Falasɗinawa da Isra'ila da lamarin banditry a Najeriya. Domin kuwa muka duba tsakanin Falasɗinu da Isra'ila, rikici ne da za a iya kwatanta shi da na addini kai tsaye. Kasancewar Yahuda sun mamaye Gabas ta Tsakiya da manufar ƙwace masallacin Qudus da ƙwace musu mahallinsu. A nan gurin su Isra'ila su ne suka fi dacewa da zama 'yan garkuwa. Domin su suka garkuwa da Falastinu, suka ƙwace ta, suka ainihin mallake ta, kuma suke kashe 'yan ƙasar, ba za su yi das a ba su 'yancinsu ba. Ta za a yi baƙo ya zo ya mamaye ƙasa, bayan ya mamaye ƙasa ya yi ikirarin cewa ƙasarsa ce, ɗan ƙasa kuma a zo a ce har yanzu shi kawai raɓe-raɓe yake, ba ma a yadda yankinsa sunan shi ƙasa mai cin gashin kanta ba. Duka fa asalin rikicin kenan, ya fi ni sanin haka. To amma kuma a ƙarshe a zo a ce wai za a kwatanta su da ainihin wato ko fulanin jeji. Kaga a nan sai a kwatanta Isra'ila ɗin da bandits, domin sun wa Falasɗinawa ƙwace. Su kuma ɓangaren Falasɗinawa a kwatanta su da gwamnati, domin gwamnati ce take ƙoƙarin ta ƙwace haƙƙin talaka. Kamar yadda in muka sake juya abin, za mu ga cewa su fulanin daji ɓarayi ne, suna satar mutane ne su ce a ba su kuɗi, yayin da su kuma Falasɗinawa ba su saci kayan kowa ba, sun je yaƙi ne, a yaƙi suka kamo Yahudawa, su ba kuma akwai nasu mutanen a hannun wa Isra'ila waɗanda ta kama da wanda take ci gaba da kamawa, take sanya yarjejeniya, sai an sako nasu, su ma za su saki nasu, sai an yadda an tsagaita wuta, an daina kashe su mutanensu, sai Isra'ila ta janye daga Philadelphia, ta fita daga cikin Gaza, sannan ne za su yadda wato a yi sulhu da su. Wannan fa shine matsayar Falastinawa da Isra'ila, waccan kuma ita ce matsayar gwamnatin Najeriya da bandit. To saboda haka ba da wannan misalin bai ba. Allahumma illa in kyautata masa zato cewa mai girma a nan gurin ba yana kamanta Falastina da Turji ba, ko yana kamanta gwamnatin Najeriya da Isra'ila ba, yana kamanta mataki ne da mataki, shi ne zama duk abu ɗaya ne, ma'ana iri ɗaya. Ma'ana matakin da Isra'ila ta ɗauka a farko na ƙarfin soji bai sa ta kuɓutar da fursunoni ba har sai da ta bi salo na tattaunawa. To mu ma iri ɗaya ne a nan, mun ɗauki matakin soji a baya da muka gaba bai nasara ba, sai muka gwada mataki na sulhu. In wannan gabar yake nufi, falillahi alhamd. Idan kuma yana nufin umuman yaƙin Isra'ila da Falastinawa wato kamar abu ɗaya ne, wato hakan yana bada saƙon cewa su ma Falastina 'yan ta'adda ne kamar da bandit suke 'yan ta'adda ne. To a ƙarshe dai muna kyautata masa zato cewa bai zama dole haka yake nufi ba. Amma duk lokacin da za a bada misali irin wannan, saboda gudun shubha, yana da kyau a ɗan yi faɗa abin ya ɗan faɗi, ya ɗan faɗaɗa, a bada misalin da mutane ba za su munanta zato ba. Kasancewa su shugabanni kaɗan ake jira su faɗa dama, sai ka ga ya zama shubha. Allah Ubangiji ya sa mu dace. To bayan maganganun Muhammad Bello Matawalle, bari kai tsaye mu saka muku jawabin Sheikh Abdulrahman Azamfari, wanda ya wanke Matawalle daga zargin ta'addanci, yana mai alakanta ayyukan da Dauda yake da kawai yayi kamar kyashi ne yake wa Dauda, yake wa Matawalle game da ƙaramin ministan tsaro da ya samu, yana ta ƙoƙarin ya bata masa suna. Da haka ya kira ga gwamnatin Bola Ahmed Tinubu da ta watsi da wannan, ta mai da hankali akan ayyuka na gari waɗanda za su ce da talaka gaba. Yana mai tsokaci game da yadda Nijar a yanzu halin da ake ciki talaka yana iya sayan shinkafa a kuɗin da bai wuce naira 15,000 ba. Muku a Najeriya har yanzu shinkafa tana nan a kusa da naira 100,000 ko ma ta ɗara. To duka waɗannan bayanan zamu ji su daga bakin Sheikh Abdulrahman Azamfari, hafizahullah.
Saƙon da ke son in isar ga shi mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Kaga saƙo ya zama babba kenan ko? Shi karan kansa da shi da mataimakinsa, domin su suke da ƙasar nan dai ga yanzu. Muna kiran ka ya kai mai girma Bola Ahmed Tinubu, shugaban ƙasarmu na Najeriya, da mataimaki, ku yi watsi da kiraye-kirayen da gwamnan jihar Zamfara yake yi, mai daraja gwamna Dr. Dauda Lawal Dare. Siyasa ce. Mu a jihar Zamfara, ni nake faɗa, ni ɗan Zamfaran nan. Siyasar jihar Zamfara siyasa ce wata ke da mugun zafin da duk jihohin Najeriya babu inda muke da siyasa mai zafi irin siyasar jihar Zamfara. Halin jihar Zamfara ne, halin siyasar jihar Zamfara ne. Abinda mai daraja gwamna yake so na ɗabi'ar su na 'yan siyasar jihar Zamfara, so yake kawar da shi Matawalle daga aikin da ka saka shi. Kai ne ka zo ka saka shi, ka ce zama ƙaramin minista na tsaro, kuma alhamdulillah ya tsaya yana wannan aiki. Minista nawa an ka yi? Ƙaramin minista nawa an ka yi? Babban minista nawa an ka yi a zamanin Abdulaziz Yari? Ai akwai bugu, ai akwai harkar tsaro ko a zamanin Abdulaziz Yari, ko babu? A zamanin Matawalle ƙaramin minista nawa an ka yi? Babban minista nawa an ka yi? Wane ne wanda ya ebi sojoji, ya yi barazanar zai je ya jibge sojoji, kuma ya je da sojojin, kuma ya ce ya zo, kuma ya firgitar da 'yan ta'addan? Wane ne in ba Matawalle ba? Misa jama'a ba sa son sai adalci jama'a. Yanzu da sojojin nan da Matawalle ya yi a Sokoto, ko ba a yi komi ba, don girman Allah bai girgiza 'yan ta'addan nan ba? Ka kalli yadda Bello Turji yake bare-bare, har ya kai gaba ba taɓa jin hillancin Bello Turji ba sai zuwan Matawalle a Sokoto. Ya yi hillanci, ya ce to waila da waila ya faɗa, ya ce ainihin arewa fa akwai fa magana, domin gaskiya binin Bello Matawalle ya sauka a Sokoto. Kuma tun daga lokacin Bello Turji ya fita hayyacinsa, tun kana jinsa har yanzu gaba ɗaya ma yanzu ɓoyo ya kai, ya rasa inda yake. Don girman Allah, wannan ya kamata a ce Dauda ya hakan ga? Siyasa ce Dauda yake yi tasu ta Zamfara, ba ni ganin laifinsa, haka suke so cewa gaban Zamfara, 'yan siyasa mu Zamfara siyasa su baƙin zaki take da shi. Sa'an nan Dauda shi ne ya zo ya yi kuka ba sau ɗaya ba cewa sojoji ba su ba shi haɗin kai, ya naɗa 'yan sa kai ba su iya yaƙin 'yan ta'adda, sojoji sun ƙi ba shi haɗin kai. Yana kuka, yana kuka, yana kuka, federal government taƙi, federal government taƙi. To sai ga Matawalle ya ebi sojojin ya ji da su.
Kuma an shirya da an tirike ainihin wato ainihin jiragen sama daga Katsina, daga wurare, an je an jibge su a ainihin Sokoto. Tsakani da Allah, to kuma yanzu shin saboda Allah, saboda me kuma za a ce kuma yanzu shi Dauda ya zo kuma ya zo ya biya miyagun kuɗi a gidajen talabijin? Kuɗin da zai biya gidan talabijin dan ya soke muruwan Matawalle, ya kawar da hankalin Matawalle daga aikin da yake yi, me zai hana ya je ya sai wa mutane abinci ya ba su, ya sai marayu ya ba su, ya sai marayu abinci ya ba su? Marayu na nan babu iyaka a jihar Zamfara. Da wannan kuɗaɗen da yake kashewa a wajen propaganda, sai ya karya Matawalle. Me zai hana ya saye ya je ya ba bajawarai da yan gudun hijira abinci da su? Ya zo ya kira Matawallen, a kira wani babban fati ya zo ya rataya ba ainihin Matawallen award cewa ya yi abin kirki, a zo a haɗa kai a samu a kai ƙarshen abin nan. Shin mulkin gauri irin mulki ne? Ni abin da nake gani kenan. Saboda haka abubuwa ne guda uku, abubuwa ne guda uku. Na farko, mu wato 'yan siyasar Najeriya ɗin nan da kuma musamman 'yan siyasa ta na jihar Zamfara suna da tsanani a wajen harkar siyasa. Don haka mu abin da muke kira ba magana batun a ce an sauke Matawalle daga ainihin mukamin shi ba, ko a ce an yi barazanar kai shi kotu. Mu abin da muke gani, shugaban ƙasa ya yi watsi da wannan magana, ya ma ƙara ma Matawalle girma don Matawalle ya samu ƙarfi da zai wannan aikin. Kawai mu abin da muke nema kenan, mu girma muke nema ya ƙara mashi, domin tabbas 'yan siyasan mu na jihar Zamfara masu irin wannan yunkurin na daga abin da suke so a gama wannan tenure 2027 ta zo, matsalar tsaron nan yana nan yadda yake. To ta wannan hanya jama'iyyun adawa za su samu su yi kamfen da ainihin wato matsalar tsaro, su ce Tinubu bai yi komi ba, APC ba ta yi komi ba, ta hau ta isko tsaro ta bashi nan yadda yake. Shikenan sai a yi kamfen, sai ya zama mutanen arewa sun watsar da ainihin Tinubu, sun watsar da APC. Da haka babban abin da muke kira ga Tinubu abubuwa ne guda biyu: ya watsar da batun duk wata da'awa da su Dauda suke yi, wanda wannan da'awar ga yanzu lokacin da ake cikin gumurzun yaƙi bai kamata su yi ta ba. Can da ya kamata su yi ta kafin shi Matawalle ya ebi sojoji ya je ainihin ya je yaƙi. Kwana nawa da daɗa Matawalle? Kamata ya tun da Dauda ya hau ya tsaya ya wannan gumurzu, ya duk abin zashi ya yi. Amma mu a gare mu wauta ce dan ka hau ka zo ka samu gwamnati, ka ce wai gwamnatin da ta zo ba da ka gada, ka zo kai ta mata bin diddigi, kai ta mata bin diddigi. Wahal da kai ne, kau da kai ne daga aikin da ya kamata mutum ya yi. Saboda haka shugaban ƙasa ya watsar da wannan. Shugaban ƙasa, kujerar ce ake hari 2027. Ga dai muna cikin matsananciyar tsananin rayuwa, ga kuma matsanancin harkar tsaron nan. To babban abin da muke so shine shugaban ƙasa lura shi a yi ƙoƙari a sassauta ma al'umma rayuwa, a samu sauƙin rayuwa, kamar yadda Nijar yanzu ga sun samu sauƙin rayuwa. Can da suna sayan masara 30,000, yanzu ta dawo 15,000 ga misali. Jiya mun yi magana da wasu daga cikin Nijar. Sannan kuma matsalar tsaron nan, ka ɗaure mu Matawalle gindi, tunda shi ya ji ya gani zai yi, a ɗaure mashi gindi, a bashi wani lokaci a gani zai yi ko ba zai yi ba. Mu dai mun ga yana yi, alhamdulillah. Kuma akalla dai ya firgitar da su wa'annan mutanen da ainihin suke wahal da mu. Sannan na daga abin da su Dauda suke so su karya ainihin Matawalle, kada Matawalle ya samu credit, kada Matawalle ya samu credit din da ya kamata ya samu na yayi suna cewa an kawar da matsalar tsaro a ɓangaren nahiyar arewa kuma ɓangaren nahiyar shi. Sannan shi wannan ainihin shugaban sojojin Christopher Musa, Janar Christopher Musa, shi ma din duk ɗaya ne. Wato akwai tsofaffin sojoji suna nan waɗanda sun yi suna a duniya, ba za su so a samu wani sojin da shi zai sake yin suna ba a duniya kamar irin wanda abin da shi janar zai samu idan Allah ya taimake shi aka kai ƙarshen matsalar tsaron nan. Wato a dunkule a yanzu duk wani wanda yake ko shugaban ƙasa ne ko minista ne ko wani abu ya taimaka aka kai ƙarshen matsalar tsaron nan, to zai samu daraja da ɗaukaka da mutunci wanda wani bai taɓa samun ta ba, saboda matsala ce aka samu kuma Allah ya taimaka wani ya maganinta. Wannan abin da muke isarwa kenan a saƙo. Gaskiyar lamari, kokowa da gumurzu tsakanin 'yan siyasa na jihar Zamfara Da Matawalle, mu ba mu ga alherinsa ba kwata-kwata, domin ya sa'a ma Allah, ya sa'a ma aya Allah: wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhabu rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم انك حميد مجيد. Allah, muna roƙonka da sifofinka maɗaukaka, da ainihin littafinka maɗaukaki, da sunayenka maɗaukaka. Allah, muna roƙonka, muna buƙatar shiga aljanna. Allah, ka shiga da mu aljanna, ka raba mu da baƙin cikin duniya da lahira. Allah, ka taimaki wannan jihadi da ake yi a ga cewa an kai ƙarshen wannan ta'addanci na wannan ɓangare namu. Allah, ka taimaki Matawalle, ka taimaki shugaban ƙasa, ka taimaki sojoji, ka taimaki duk wani za ka taimaka wanda taimakonsa shi zai taimaka mana a wajen mu ga mun hito daga cikin mugun ƙangin da muka shiga na matsalar tsaro wanda yake wannan guri. Buƙatun da muke da su gaba ɗaya, Allah ka san su, Allah ka san su, ka san su, kuma ka san abin da ke cikin zuciyarmu, ka san gaibi, ka san abin da mu sani ba. Allah, ka biya mu da abin da muke neman alkhairi, abin da muke tsoro na sharri Allah ka kare mu baki ɗaya, ka gafarta mana zunubanmu, ka yafe muna, ka taimake mu, ka haɗa kan shugabanninmu zuwa ga abin da zai zama mafi alheri a gare su. Innahu waliyyu zalika alqadir alai. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم انك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك.
Sai uwa masu kallo, Allah muku rahama, duka waɗannan kalamai na Sheikh Abdulrahman Azzamfari ya yi su daidai da abin da ya fahimta, sai dai ya fuskanci ƙalubale, ya ɗan sha martani a social media, inda wani daga cikin malamai ya masa martani, daga cikin malaman Gusau ya masa martani game da kalamansa, ya ma zargi cewa ko wani abin duniya aka bashi. Sai dai shi ma bayan ya nasa martanin an masa martani. To amma kuma duba da kasancewar bidiyon zai tsayi, bari mu takaita a nan. A shiri na gaba za mu gabatar muku da yadda malamai suka musayar yawo, inda wani yawa Malam Abdulrahman Azamfari laƙadi tare da yi masa martani game da zargin cewa ko wani abu aka bashi an siye shi. Sheikh Usman Albayan ya zo ya masa martani daga baya. Duka maganganun suna da muhimmanci, kuma akwai wasu abubuwa da za ku fahimta, za mu kawo muku su insha Allahu ta'ala. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.